Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shiri ne da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an kar da al'ummar Najeriya. Suna Muzammil Ibrahim Yakasai da zan kasance da ku a cikin wannan shirin. Kuma alhamdulillah, a cikin wannan shirin muna tare da Barista Umar Usman Ɗanbaito, lauya mai zaman kansa. Barista, mu ne ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai kuma matashin nan Comrade Bello Basi Fagge. Comrade, mu ne ma barka da zuwa cikin wannan shiri.
To, salamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci.
Ya zafi?
To, gashi ana ta fama mu ana ta magana a dasa bishiya, a dasa bishiya. Wannan abin yanzu mutane sun fara gane amfanin abin gaskiya, saboda ga dai yanayin da halin garin yake ciki. Duk inda kai ba daɗi, iskan ma mara daɗi. To, a dai ƙara mai da hankali mutane ko ƙaƙa a cikin unguwanni ana dasa bishiyar nan, tana da amfani sosai.
Barista, ɗazu na ji kana maganar sankarau, ka san ana ta maganar ta shigo, meningitis ɗin nan.
To, ai kaga duk waɗannan abubuwan yana da alaƙa ne da zafi. Kuma kamar inda Comrade ya faɗa, a warakan mu ɗaya a fita daga wannan masifar zafin shine dasa bishiyoyi. To amma rashin sa'a, sakamakon inda aka jefa talaka a ƙuncin rayuwa, talaka ba zai iya siyan kalanzir ba, ba zai iya siyan gas ba. Bishiyoyin da shugabanni masu kishin al'umma suka dasa tun lokacin su Sardauna, kawo irin lokacin da aka zo irin era ɗin gawan su Audu Baƙo, yanzu kuma su ake sassarewa, kuma masu sarewa suna gawayi da shi, karensu suke ci ba babbaka ba wanda yake ce musu a daina. To ya kamata gwamnati ta sa ido akan wannan
In dai ba a daina ba, wannan zafin yanzu aka fara shan sa.
Yanzu aka fara, kuma ka san babu abin da ike maganin desert encroachment, kwararowar hamada, kamar bishiya. Ka gane ko? Ko ɗazu sai da wani ɗan Babura yake ce min ka nufi hanyar yanzu, in kai hanyar ka wuce Ɗanbatta, ka nufi hanyar da za ka yi irin su a Kazaure, da duk bishiyoyin gefen titunan nan, dajijjikan nan, an kusan majority sun je ƙasa. An yi gawayi da su. To saboda haka ya kamata gwamnatocinmu, ka gane ko, gabaki ɗaya na arewacin Najeriya su tara hannu waje ɗaya su ga cewa an maganta wannan matsalar.
Wai barista, babu doka ne ta hana sare bishiyar nan ne haka kawai
Ai ina ga ba za a rasa ba. Ka fuskanta ko? Ai abubuwa ne idan cin hanci da rashawa i katutu a cikin al'umma, ka gane ko, majority aka zama marasa gaskiya, to za ka ga duk wani abu na rashin makarimul akhlaqi, ka gane, ɗauke kai ake. Tunda kowa gani yake yi, ai shi ma ga tasa rashin gaskiyar da yake, to bari ya ɗauke idonsa wani ma yi tasa rashin gaskiyar.
Allah ya kyauta, Allah ya kawo mana sauƙi. Kwamar Bello Basi Fagge, bari mu fara da kai. Mu je jihar Kogi. Akwai wata ƙungiyar 'yan jarida mai suna Kogi Central Journalist Guild. Ƙungiyar 'yan jarida ce a jihar Kogi ta tsakiya. Wannan ƙungiya ta 'yan jarida ta yi wani abu, ko kuma ta ce tana shirin yin wani abu, amma wannan abun, abin da sa muka kawo shi nan saboda ya ja hankali sosai da sosai. Cewa ita wannan ƙungiya ta 'yan jarida za ta karrama tsohon gwamnan jihar Yahaya Bello. Kuma sunan award ɗin da suka ce za su ba shi wai "Monumental Contribution to the Development and the Unity of the State". Ma'ana ya ba da wata gagarumar gudunmawa wajen bunƙasa jihar Kogi da kuma tabbatar da haɗin kai a jihar Kogi. Akan wannan suka ce sun shirya tsab za su ba shi kyautar girmamawa.
Na farko dai shi ba da lambar yabo ba laifi ba ne. A duk duniya ana dubawa a ga jajirtaccen mutum wanda ya zo da wani abu sabo na ci gaban al'umma domin a karrama shi, domin ya ƙara samun ƙaimi wajen yin ci gaba da yin abubuwan da al'umma suke amfana. Wannan abu ne mai kyau, kuma idan an yi shi da kyakkyawan niyya yana ƙara gyara ƙasa kuma ya inganta al'umma kuma ya sa wanda yake aikin alkhairi ya saba yi. To amma idan ka kalli award ɗin da ake badawa a yanzu, za ka ga cewa award ma ba shi da daraja a wajen al'umma, saboda da yawan al'umma sun gane cewa ba cancanta ake dubawa ba wajen ba da award. A'a, ana duba wane ne yake da ƙarfin da zai iya biya a bashi, musamman award daga 'yan jaridu. In ana maganar ɗan jarida, Muzammil, ana maganar idan akwai saturated ɗan gwagwarmaya, to ɗan jarida shine saturated ɗan gwagwarmaya, cikakken ɗan gwagwarmaya wanda ɗan gwagwarmaya ne na yankan shakku tun a zamanin ƙarnin jahiliyar farko.
In ana magana kwamarawa na gaske, 'yan jarida ake magana. Ɗan jarida ba a san shi ma da wai neman abun duniya ba, ba a san shi da kwaɗayi ba, ba a san shi da duk wani abu na rashin kyau ba. Saboda haka award na ɗan jarida, Muzammil, award na ɗan jarida gaba yake da award na kowane irin mutum saboda girma da martaba na aikin jarida. Amma yanzu tir abun baƙin ciki da Allah wadai, 'yan jarida ɗaiɗaiku daga cikinsu sun zama makwaɗaita. Za ka tadda ba su da aiki gidajen jaridu sai dai bin gwamnoni waɗanda za ka ga cewa ba su yi komai ba suna ba su award. Tun shekara ta 2015 har kawo yanzu ya zama award ga gidajen jaridu, ya zama kamar wani kayan ado, ya zama abin da za a rinƙa yi a wanki gara. Yanzu dan Allah dan Annabi, in ba zubarwa da aikin jarida mutunci ba, Muzammil, mutumin da ake zargin shi da badakala ta wajen naira miliyan 80,000, 80,000, yana da kes ɗin nan a EFCC, kes ɗin nasa ma ya balaga abin da su barista suke ce masa prima, ya kai matsayin da an tattara hujjojin da za a iya gurfanar da mutum a gaban kotu, yana gaban kotu, yana tudun mun tsira tsakanin gaskiya da rashin gaskiya, wanda idan aka kai mutum kotu, ana maganar law enforcement agency, in ta iya kai mutum kotu ta gama tracing evidence ɗinta daga wajen kaso 90, sannan za ta iya tunkara kotu. Mutumin da yake wannan siraɗin, sannan kuma a ce ƙungiya mai martaba, kima da mutunci irin ta 'yan jaridu, sannan kuma shi za ta karrama ta ba award. Shi sa award ya zama bai da mutunci, bai da daraja, kuma wannan abin yana zubar da aikin jarida kuma ya rage wa aikin martaba da mutunci da kima. Duk duniya, kamar yadda na gaya maka, idan an baka award 100, in akwai award na 'yan jarida, to wannan award na 'yan jarida gaba yake da award na kowa saboda kima da martaba.
Ba laifi ne ɗan jarida ya karrama mutum ba, amma a duba me yayi.
Ba laifi ba ne, amma ka gane wani abu, ai idan ka kalli irin karramawar da 'yan jarida suke yi da gidajen jaridu a waɗannan shekarun, za ka ga cewa ba wai cancanta suke dubawa ba, ba wai abin da mutum ya zauna.
Akwai wayanda suka cancanta ana karrama su, amma inda matsalar take, mutum yana da kes kamar yadda ka faɗa a EFCC.
Duk manta, Muzammil, idan za a zauna idan za a zauna idan za a ka gane wani abu, har da yawa gwamnonin da suke karramawa, in za a zauna a yi wa karamcin fashin baƙi na gaskiya, za ka ga cewa ba dan Allah ake ba. Ai akwai abubuwan da dama wanda in mutum ya yi, shi karan kansa ya san ba dan Allah suka yi ba. Kar ka manta fa, ɗabi'ar su ce. A nan Kano, musamman a nan Kano, tun zamanin Ganduje suke ba da award. Sun zama Kano, misali ka ɗau ma Kano ta zama wata santa ta rabon award kuma daga gidajen jaridu. Yanzu kuma sun faɗaɗa zuwa tsofaffin gwamnoni da ake zargi da sata, su kuma su ba su award. Wannan shine mafi girman lalacewa. Ni abin da na gani, bai kamata waɗannan mutanen da suke wannan rabon award ba dare ba rana ba su rinƙa danganta kansu da gidajen jaridu ko da aikin jarida. Su ba wa aikin mutunci, su ba wa aikin martaba, kamar yadda aikin yake da mutunci, yake da martaba a wajen duk wani wanda ya san me yake. In aka ce ɗan jarida, za ka ga shi ne kamar mutumin da da ka gan shi ka ga gaskiya. Shi ne ƙololuwar abin da ya rage wa talaka yanzu. Tunda yanzu bari in baka wani misali, Muzammil, ko zaluntar mutum ake a yanzu, za ka ga cewa yana fidda rai da ya je ya tunkaru waɗanda gwamnati take biya su kare masa haƙƙinsa, ya fi samun sauƙi a zuciyarsa ya zo ya gaya wa 'yan jarida. Saboda yana tunanin cewa ɗan jarida ne, babu abin da za a iya ɗauka a bashi a canza masa ra'ayi. Amma waɗansu daga cikin ɗaiɗaiku daga cikin 'yan jaridun, Muzammil, suna nema su wulaƙantar da aikin, su zubarwa da aikin daraja.
Allah ya kyauta.
Kuma irin waɗannan abubuwan lalata aikin yake gabaki ɗaya. Ni da sun ji shawarata, da sun haɗa ƙungiyarsu ta 'yan hanya. Akwai ƙungiyoyi da ake warewa su sa mata suna su ce sun yi awardin wane, ba abun mamaki ba ne. Amma in dai 'yan jaridan ne na gaske, to ba su yi wa aikin jarida adalci ba.
Barista, a gefe guda mutane suna kallon waye ba da award ɗin ko kuma shi Yahaya Bello da ake ƙoƙarin karramawa. Shi ne ɗin ya zama matsala ko kai me hangenka? Yahaya Bello an ta dambarwa a jiharsa, ya ba da gudunmawa wai da kuma haɗin kai.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Wato ka san shi cin hanci da rashawa duk al'umma idan ya shiga, illarsa gabaki ɗayan al'umma yake ruɓawa, tunaninsu ya koma tunani mara kyau. Yahaya Bello a gwamnoni da suka sauka, shi a EFCC take zargi da almundahanar sace dukiyar al'umma, ka fuskanta har dala biliyan 80 da miliyan 200 ake zargin ya sata ta mutanen Kogi. Kuma duk mai bibiyar kafafen yaɗa labarai ya san inda EFCC Aka dinga guje-guje da Yahaya Bello da jami'an tsaron EFCC. Akwai lokacin da suka yi tara-tara suka tare shi a wani gida a Abuja. Gwamnan da ya tsora musu a Kogi shi ya zo da jami'an tsaronsa, aka ɗauke shi a motar gwamna aka gudu da shi. Ka fuskanta ko? To kuwa mutumin da i zamanto gudu ike shari'a tana bin sa, sai da ƙyar aka kama shi. Ka fuskanta ko? Aka gurfanar da shi a gaban kotu akan wannan zargin. Ai duk mutumin da ike da mutunci, duk mutumin da ike da tsoron Allah, isan darajar kansa, ka gane ko, musamman ɗan jarida wanda shi aikin da ike yi, ka gane, shi ne gaskiya duk ɗacinta. Za ka ga da yawa 'yan jarida saboda faɗar gaskiya a Najeriya, musamman a lokacin sojoji, wanda ka faɗi gaskiya daidai ike da ka signing ɗin death warrant ɗinka, takardar da za a je a harbe mutum. Irin 'yan jaridan nan irin su Dele Giwa sun rasa rayuwarsu saboda yin aikinsu. Ka fuskanta ko? Yanzu kuma lokaci ya lalace a ce 'yan jarida, ka gane, mutumin da ake zargi da almundahana ya saci dukiyar al'umma.
An ce akwai zargin da aka yi na jihar sa a lokacin ba ta iya yin albashi.
Kuma shi za ka ɗauko Sosai. Shekaru aka yi ma'aikata ba a iya biyan su albashi. Shekaru ma'aikata na gwamnati ba a iya biyan su albashi. Yana sauka kuma aka zo ake ganin cewa yana daga cikin na gaba-gaba a satar dukiyar al'umma a zargin da ake masa, wanda kuma yana tsayawa a abun nan.
Inda babu sata.
Kuma wannan lalacewar, Haji Muzammil, ai ba ga 'yan jarida kaɗai ba, ba inda bai shiga ba. Har ma waɗanda ake ganin su ne suke za su karɓo al'umma haƙƙinsu. Za ka ga irin wannan rumors da 'yan siyasa, ka gane ko, rumors da 'yan siyasa ya lalata su.
Kwamarawa ba?
Ka fuskanta, rashin gaskiya ƙuru-ƙuru, ba sakta ɗin da za ka waiwaya baka kalle ta ba. Yanzu bari in baka alal misali, ta shiga cikin malamai, ta shiga cikin 'yan siyasa, ta shiga cikin attajirai, kai ba wanda ba class of people ɗin da bata shiga ba. Yanzu yanzun nan zaka ga malami, ka gane, ya manta cewa shi wakilin Allah ne. Ayoyin Allah zai yaɗa a ban ƙasa, ya bige da yi wa ɗan siyasa kamfen. Yanzu zaka ga wanda ake ganin shi ne zai jagoranci kuɓutar da al'umma daga cikin ƙangin zaluncin da ake masa, amma ka fuskanta son haɗamar duniya, san me za a samu a sa a aljihu, san matsayi, san a raɓu masu mulki, ka fuskanta ko, duk sun manta. Kawai ƙoƙari kowa ike yi ya zai samu abin da zai sa a kundinsa. Zaka ga 'yan siyasa waɗanda kowa yana da yaƙinin su ne azzaluman da suke sa talakawa a cikin ƙunci, amma yanzu yanzun nan zaka ga ana yi musu wankan tsarki, ana tsarkake su cewa su ne mutanen Allah. To saboda haka ni dan ɗan jarida ya zo ya ce ya ba da award, tunda kaga haka ake yi. Zaka ga gwamnan da bai yi komai ba, amma shi kenan sai a samu wani gagarumin gidan jarida sai izo ice ya karrama shi. Ka fuskanta ko?
Idan gwamna ko wani ɗan siyasa ko da yayi abin kirki, abu ne mai kyau ka karrama shi don ya zama abin koyi ga takwarorinsa da suke aiki.
Sosai, sosai, sosai. Amma in i zama lalatacce, ka fuskanta ko, to ko bai kamata a ce an zo za a ai duk wanda ya ɗauko tallan turmi wanda kai ka san ruɓaɓɓe ne wannan, kuma ka zo ka ce za ka goga ma farin fenti ka tsarkake shi. Haka duk a 'yan siyasa, ka fuskanta ko, duk ɗan siyasa, duk malamin da isan wani azzalimi ne kuma ike ƙoƙarin ya gwamutsa da azzalimi, ka gane ko, ai ba shi da bambanci a ida. Allah ma ce mana i wala tarkanu ilal ladzina zalamu fatamassakumun nar, kada ku kurkata zuwa waɗanda suka zalunci bayan Allah azzalimai, kuma wutar da za ta ƙona su sai ta shafe ku. Saboda haka abubuwa ya kamata a dinga ɗora shi akan adalci da kuma hankali da tunani mai kyau.
Allah ya kyauta. Comrades, mu dawo batun NNPC, kamfanin mai na ƙasa. Tun bayan da aka cire shi Malam Mele Kyari, aka maye gurbinsa da Wale Edun a matsayin shugaban shi kamfanin mai na NNPCL na ƙasa. Yanzu haka shi mun ji Wale Edun ɗin yana bayyana cewa sun shirya tsaf za a yi bincike na ƙwaƙwaf akan kamfanin NNPC ɗin da yadda yake gudanar da ayyukansa. Na so Amanallah yana nan saboda gidansa ne nan.
Ni ma na so a ce babban yaya yana nan, amma dai kafin a je ko ina, da wannan maganar tasa da Hamma ni a wajena ba su da bambanci.
To.
Maganar bincike a gwamnatin Tinubu na ƙwaƙwaf akan matsala da ta shafi cin hanci da rashawa.
Shi a karan kansa ba na jin cewa da ya faɗi maganar a zuciyarsa ya san cewa da gaske yake wannan maganar. Saboda inda a ce gwamnatin Tinubu ta zo da ƙumaji na yaƙar sata a Najeriya, ina tabbatar maka da ɓerayen da za a kama da irin binciken da za a yi a Najeriya, ai ba ƙaramin bincike ba ne, musamman a ita NNPC, musamman a CBN, musamman a wurare da dama iri-iri, irin jagwal ɗin da aka yi a gwamnatin Buhari da halin ɓera da halin samartakar ɓera da aka yi, wanda Muzammil zan ce maka ba a ji kunyar 'yan Najeriya ba a wannan lokacin. Inda gwamnatin Tinubu da gaske take, ina tabbatar maka wallahi Muzammil, a yanzu dukiyar 'yan Najeriya da za a dawo da shi ba ƙananan kuɗaɗe ba ne. Kuma NNPC ai ba yanzu aka fara zargin NNPC ba. Jagwal ɗin da take kan NNPC da CBN a zamanin Buhari, ban taɓa jin wata gwamnati wacce take da irin wannan jagwal ɗin ba. Amma me aka yi a CBN? Ba abin da aka yi a CBN. CBN ba abin da aka yi wanda inda za a zauna a yi bincike na kwakwat a CBN sai ya sarƙalo har shugaban ƙasa na wannan lokacin. Amma magana zuwa ta wuce, ba a ci gaba ba. Yau ina kuɗin wannan abin ka gan shi nan. Wannan kuɗin da aka yi awon gaba da shi wajen tiriliyan 30 da
Na kasafin kuɗi da aka
na kasafin kuɗi da sauransu. Kuɗin, tuna min kuɗin wannan abin da Allah, tuna min.
Shi ne dai wanda aka sake koma aka ce an zargi an ba da kuɗin abin da shi ba da sanin sahalewar majalisa ba.
Na ɗan manta dai wannan. To kaga idan ka dawo ɓangaren NNPC, zaka ga cewa akwai zarge-zarge da aka sha yi mata na kuɗi wanda ba ta remitting, ba tun yanzu ba, tun a zamanin Jonathan. Jagwal ɗin tana da yawa. Kar ka manta akwai wannan ƙungiyar Nigerian Executive Industry Transparency Initiative wacce ake ce mata NEITI. A 2021 ta yi zargin cewa NNPC, ita NNPC akwai dala miliyan 2,000 wanda ba ta yi remitting ba a Federation account.
Bata shigar cikin asusun gwamnati ba.
Bata maida shi cikin asusun gwamnati ba. Sannan kar ka manta a cikin watan Disamba na shekara ta 2024 akwai zargin tiriliyan 2.7 wanda shi ma ana zargin cewa kuɗi ne na subsidy wanda ake claiming, Auditor General, babban mai bincike na ƙasa, yake claiming ɗin cewa ba a dawo da su ba. To Muzammil, irin waɗannan abubuwan idan aka tsaya aka yi bincike na kwakwat a kan shi, yana kaiwa gaɓar da ko da binciken aka zo yi da gaske ba za a iya ci gaba. Misali, akwai wata sunna da masu mulki suka sunnanta ta a Najeriya ta haɗin kai: duk inda ka kai matsayin shugaban ƙasa a Najeriya, to bincike ya girme ka. Kaga kuma in za ka yi bincike na kwakwat a NNPC, Ka girma bincike, ka gane ko?
Bincike ya girme ka ko ka girma bincike?
Ka girma bincike, tunda a Najeriya baka taɓa jin an binciki wani shugaba ba. In za ka yi bincike, forensic investigation ko kuma forensic auditing kamar yadda ya faɗa, binciken kwakwaf ko kuma bincike na yankan shakku, in dai za a yi shi, to sai an ɗauko babban ministan man fetur na wannan lokacin. Wane ne babban ministan man fetur na wannan lokacin? Tsohon shugaban ƙasa ne Muhammadu Buhari.
Shi an zargi a to yana minista, an zargi an yi badakala ne?
Ka gane, in kana magana NNPC, a NNPC in ka bi channel ɗinta yana magana daga ina ne suke karɓar directive na ƙarshe? Ai daga babban minista ne. Dole sai ka binciki minista tunda a ƙarƙashin ma'aikatan man fetur suke. Ka gane ko? To kuma kana tunanin cewa gwamnatin Tinubu za ta iya binciken Buhari ne? Ai ba zai yiwu ba. Kaga yanzu kamar misali, ai ba ma maganar shugaban ƙasa ba, in ka kai matsayin gwamna ma a Najeriya, misali Buhari ya nuna cewa ma haramun ne ka kai matsayin gwamna a kama ka da sata a ɗaure ka.
Juwa.
In ji Buhari. A aikace, ko bai faɗa a baki ba, a aikace ya nuna.
Shi ya faɗi wannan da bakinsa?
Gwamnoni nawa aka kama da sata ya fito da su a lokacin? Ai da an nuna cewa ƙasar in ka kai matsayin gwamna ma za a iya ɗaure ka in ka saci dukiyar al'umma. Amma da Buhari ya zo sai ya nuna cewa a'a, ai ba ma magana iya shugaban ƙasa ba, gwamna ma bai kamata a ce ko me ya sata an kawo shi an ɗaure shi ba. Ya fito da gwamnonin da tun daga kan trial court har zuwa Supreme Court ta tabbatar da cewa sun saci dukiyar al'umma. Ya ce ya yafe musu.
Ai ya bari an yi hukuncin ne, wannan yafiya ce ta zo daga baya.
Wanne ka gane wani abu, shi ma wannan maganar akwai wata magana a kansa.
Mutumin da ya alkawari ba zan saci kuɗin ku ba, ba zan bari wani ya saci kuɗin ku ba, ba zan bari in yi haka ya ci amana, kuma manya-manyan barayin da kotu ta ce sun sata.
Ka gane ko? Kuma ba zai bari a saci sata ba. Ka gane ko? Ka gane ko? To shi isa kuma ka gane ba ma anan ake magana ba Mozambique wannan barista. Idan ka kalla ta inda ba a yi wa Najeriya adalci ba, kuɗin da EFCC ta kashe a lokacin trial ɗin nan ba ƙaramin kuɗi ba ne. Kana tunanin EFCC za ta iya yin shari'a da wani tsohon gwamna? Ka kalli irin ƙarfin gwamna a Najeriya, ta yi ci case ɗin tun daga kan trial court ta tafi court of appeal, ta ci case ɗin, ta tafi Supreme Court ta ci case ɗin.
Idan ka kalli kuɗin da ta kashe wajen ɗaukan manya-manyan lauyoyi, tunda irin wannan shari'ar duk wani tsohon gwamna da za a yi irin wannan shari'ar da shi, za ka ga cewa yana ɗaukan manya-manyan lauyoyi ne waɗanda suke da wannan tambarin na SAN sansan. Kuma kowane lauya za ka ga cewa ba ƙaramin kuɗi yake kamfata ba a lokacin da za a biya shi ya je kare irin wannan kes ɗin. To hukumar EFCC ita kanta lauyoyin gidan ba za su iya aiki ba, sai ta fita waje ta ɗauko irin waɗannan lauyoyin da za su iya gogayya da lauyoyin da tsohon gwamnan ya ɗauka, ta kashe kuɗi. To kaga asara biyu aka yi wa 'yan Najeriya. Ga asarar satar da aka yi wa dukiyar al'ummar ƙasa, ga kuma asarar da aka yi wa ƙasa wajen kashe kuɗi wajen yin trial ɗin, a lokaci guda kuma ya zo ya yafe musu. To kaga ta nuna cewa a Najeriya ba tsohon shugaban ƙasa ba, tsohon gwamna ma ya girma a kama shi da laifi kuma a hukunta shi. Kuma wannan maganar ta so ta kama da gaskiya. A yanzu tsofaffin gwamnoni nawa aka zarga da sata tun shekara ta 2015, waɗansu tun 99, har yanzu maganar tasu ma an kasa tsayawa a bincika. To yanzu kuma a zo a ce za a yi bincike na yankan shakku a NNPC. Wannan maganar gaskiya magana ce ta fatan baki, kuma in za a yin muna fata a yin, saboda Mele Kyari ana ta zarginsa da yawa, musamman 'yan ƙasa. Ai kaga da aka cire shi, ai ɗan kudu aka kawo Bayarabe, amma al'umma ba su nuna yatsa ba saboda azabar da 'yan Najeriya suka ɗanɗana a zamanin yana shugaban wannan wajen na NNPC. Saboda haka in za a tsaya a yi bincike na gaske a gwamnatin Tinubu, to a tsaya a yi. In kuma ba za a tsaya a yi ba, to a daina yaudarar 'yan Najeriya ana gaya musu za a yi bincike na ƙwaƙwaf, domin zahiriyar gwamnatin shugaba Tinubu bata nuna cewa ta damu da yaƙi da cin hanci da rashawa ba, sai dai magana ta fatan baki. Wannan ita ce magana ta gaskiya.
Barista, ka ji bayanan da Kwamar Bello Basi ya kwaso, har ya ba da misalai ga kuɗaɗen da aka bata, yake ganin ya kamata in binciken za a yi ma a ce an faro tun daga baya, gwamnatin baya, tsohon minista na mai da na yanzu da dai sauransu. Kai ya kake kallon wannan bincike da shi shugaban kamfanin mai Wale Edun yake ganin ya kamata a yi wannan bincike, za ma su yi na ƙwaƙwaf, duk inda aka sace kuɗi za su yi bincike su nuna duniya ga inda aka yi. An yi sata kaza, an yi kaza, za su faɗa.
To ka san wannan abun an yi shi ne a ƙasar Amurka yi wannan jawabin. A wani taro wanda ga wakilan Bankin Duniya, ga wakilan IMF, ka fuskanta ko, ga kuma masu jimirin su zo su sa hannun jari a Najeriya. To idan ka tsaya ka kalli waɗannan abubuwan, ka fuskanta ko, ni wannan abun kawai abu ne na ƙoƙarin a yi wasa da hankulan 'yan Najeriya. Idan ba mu manta ba, akwai a Auditor General Annual Report, ma'ana jawabi na shekara-shekara da ofishin Auditor General na Najeriya Mai binciken kuɗi na Najeriya ike wallafawa duk shekara.
Mai binciken kuɗi.
Ka fuskanta ko? To, an buga wannan jawabin a watan Nuwamba na shekara ta 2024, ko wata 6 ba a yi ba. Ka fuskanta ko? A ciki ake bankaɗa sirrin cewa akwai wasu maƙudan kuɗaɗe naira biliyan 80, ka fuskanta ko, da 2 da miliyan 900 da EMC, NNPCL. Ka fuskanta, ita wannan kamfani na man fetur na Najeriya da ake cewa za a yi wa binciken ƙwaf da ƙwaf, ta dinga fitar da shi daga revenue account ba tare da izini ba.
To.
Ba tare da izini ba, ba tare da sahalewa ba. Ka san me aka yi da kuɗin? An yi amfani da wannan kuɗin ne wai da sunan za a jijjiga a gyaggyara matatan man fetur ɗin Najeriya.
Miliyan 80.
Biliyan 80 da biyu.
Miliyan 82,000.
Miliyan 82,000 da miliyan 900. Ka fuskanta ko? To ai ni ina ga inda gaske ake yi cewa za a yi wannan forensic auditing, ma'ana bincike na ƙwaƙwaf na sa taza da tsifa. To ai akan wannan kuɗin ya kamata a fara yi. Amma irin maganganun da ake yi shine za a zauna round table da wakilan NNPCL da wakilan federal government. Saboda haka akwai ma wasu kuɗaɗen da ake gani, ka gane ko, a wanda ake ganin cewa haƙƙi ne na ita NNPCL da take bin gwamnatin tarayya. To kaga alal misali, duk ɗan Najeriya yana da jawab, yana da yaƙinin cewa NNPCL da ita CBN, to suna daga cikin hukumomi na gwamnati guda biyu suka taka rawa wajen kai talaka matsayin da ike ciki na la haula wala quwwata. Ita CBN an yi amfani da ita wajen kassara naira, wajen haɓaka darajar dala, wanda wannan abin yana daga cikin kaico da wayyo Allah da talaka yake ciki. Ita kuma ɓangaren abin da ya shafi NNPCL yana daga cikin amfani da aka yi da sector ɗin da take da monopoly a kai, shine wajen kassara talaka a wajen abin da ya shafi masa'uliyar man fetur. Zaka ga waɗannan abubuwan su ne tushen hanya guda biyu da aka bi aka turmutsa wannan talaka a cikin abin nan. Kuma kamar inda nake gaya maka, wannan abubuwa ana yi ne a gaban mutanen World Bank, a gaban mutanen IMF, ka gane ko, a Disamba da ta wuce, ka gane ko, federal government akwai kuɗaɗe da ake tunanin na federal government ne, wanda shi ma a Disamba ɗin nan da ta wuce, shi ma na shekara da ta wuce, akwai kuɗaɗe da aka gano wajen shi ma tiriliyan 27.
27.
Tiriliyan 27, biliyan 27,000 na Najeriya, ka gane ko, wanda shi ma deduction aka dinga yi, ka gane, abin da ya shafi harkar wannan issue ɗin subsidy.
Me deduction?
Kuɗi da aka dinga ɗiba, aka dinga zara.
Daga ina?
Daga account ɗin gwamnati mana, abin da yake da alaƙa da abin da ya shafi issue ɗin subsidy. To saboda haka ni ina ganin ba sai an je ko ina ba, ka fuskanta, akwai kuɗaɗe da already 'yan jarida ma sun bubbuga shi, kowa ya san inda kuɗaɗen nan suke, ai ba sai an je an wahalar da abin nan ba. To kamar inda nake gaya maka, wannan abin ya faru ne a United States. Kuma ga wakilan IMF, ga wakilan World Bank. A duk wannan jimurɗar da ake ta ƙoƙarin a kautar da talaka tunanin talaka cewa za a je a yi wa NNPCL taza da tsifa wajen binciken ƙwaƙƙwaf ɗin yadda ta yi da dukiyar 'yan Najeriya. A gefe guda ana kuma sake haɗa wani sabon kai tsakanin Bankin Duniya da Najeriya na wata hanyar da za ta ƙara tsunduma 'yan Najeriya a cikin ƙaƙa-na-kayi da wahala. Saboda a yanzu a watan da i wuce, ko kuma a wannan watan da muke ciki, ka fuskanta ko, a jaridar Solace Base, ka gane, ta ran 2 ga wannan watan April ɗin ta rawaito cewa already an riga an cimma yarjejeniya tsakanin World Bank da gwamnatin tarayya na a ƙara ba wa Najeriya bashi na dala biliyan 1 da miliyan 130. Wanda kuma da ni da kai da duk mai saurare ya san waɗannan basussukan su ne abubuwan da ake amfani da su wajen kassara gobe, jibi da gata da kuma ma ta 'yan Najeriya, da kuma dukkan wani yunƙuri da za a yi Najeriya ta fita daga ƙangin mata talauci da tsiya da ƙaƙa na kayi take ciki yanzu.
To a daidai wannan gabar da shi barista yake wannan abu, comrade, akwai wani rahoto da ya fita inda Bankin Duniya ya fidda wani rahoto inda yake hasashe cewa yanzu muna shekara ta 2025, saura shekara 2 ma a yi zaɓe a Najeriya. To wai kafin lokacin da za a yi wannan zaɓen na shekara ta 2025, Bankin Duniya ne ya fidda wani rahoto da ya gama bincike cewa kafin wannan lokacin a Najeriya talauci zai ƙaru da yawa.
To Muzammil, ga duk wanda yake nazari kuma yake bibiya al'amuran yau da kullum a Najeriya, wannan ba wani sabon rahoto ba ne. Ya san cewa shi Bankin Duniya ya ma ɗan yi dungu a cikin bayanansa. Tunda yana bayani ne kan cewa daga nan zuwa shekara ta 2027, wato shekara 2 mai zuwa kenan. Wanda idan ka tsaya ka kalli halin da ake ciki a Najeriya tun daga shekara ta 2015 har kawo yanzu, a kowace rana aka kwana aka tashi, dandazon al'ummar Najeriya ne suke ƙara faɗawa cikin talauci, wanda a da jiya da shekaran jiya ba talakawa ba ne. Wannan yana da alaƙa da miyagun tsare-tsare na gudanar da mulki wanda gwamnatocin suka fito da shi daga shekara ta 2015 har kawo yanzu, wanda a da ba a yin sa a Najeriya. Amma da suka zo sai suka buɗe ƙofar waɗannan tsare-tsaren. Misali, Ciye-ciyen bashi babu dare babu rana, babu gaira babu dalili, kuma a rasa tasarrufi da wannan bashin da aka ciyo wajen ci gaban al'ummar ƙasa. Abu na biyu, Muzammil, daga baya bayan sun ciyo bashi, sai shi bankin duniya dai da IMF sai ya ziga su, daga baya kuma sai a kewayo ta bayan fage a karya darajar naira. A teburin nan na sha gaya maka ɗaya ɗayar hanyar da ake gasa wa talaka gyaɗa a hannunsa a nukurkusa shi ta kowace irin fuska shine a karya darajar kuɗin ƙasarsa. Karya darajar kuɗin ƙasa, idan gwamnati ba ta ɗauki waɗansu irin matakai ba masu tarin yawa, Muzammil, yana angiza al'umma cikin musifa ba ƙarama ba. Wanda a matakan da ya kamata a ɗauka kafin a karya naira a zamanin tsohuwar gwamnati shekara ta 2015, ba a ɗauki mataki ko ɗaya ba wanda zai yayyafa wa talaka ruwa a cikin wannan kuncin da aka jefa shi. Aka rinka karya darajar naira. Kuma a kullum abin da yake mun ciwo, Muzammil, maimakon irin ƙungiyoyi irin ƙungiyar ƙwadago su mai da hankali wajen nuna gwamnati yatsa akan wannan issue na devaluation, sai hankalinsu ya karkata akan inda ba nan ne matsalar ba. Wallahi Muzammil, babu matsalar da take nakasa mutane a Najeriya irin wannan devaluation ɗin wanda gwamnatin Buhari ta sunnanta shi a Najeriya, gwamnatin Tinubu ta zo ta ci gaba daga inda Buhari ya tsaya. Abu na uku, Muzammil, da ya ƙara jefa al'ummar Najeriya cikin mawuyacin hali wanda da ba a yi, an fara shi ne daga shekara ta 2015, shine duk wani irin tallafi da kasan gwamnati tana tallafawa al'umma a Najeriya, waɗannan gwamnatocin guda biyu sai da suka tabbatar da cewa an daina tasarrufi da dukiyar ƙasa wajen tallafar talakan ƙasa ta kowace irin fuska.
Menene tallafin da suka daina?
Tallafi na kowane irin abu da kasan gwamnati tana ɗaukan ɗawainiyarsa daga shekara ta 2015 har kawo yanzu, waɗannan gwamnatocin guda biyu sai da suka tabbatar cewa talaka babu abin da gwamnati take masa. Kuma kowace ƙasa a duniya, Muzammil, shi al'ummar ƙasa da kake gani, gwamnati ita take amfani da kuɗin gwamnati ta gina al'umma, su kuma al'umma sai su gina ƙasar da kuma al'ummar ƙasar. Ai shi ake cewa ka investing dukiya akan al'umma, ka gane, shine ai social investment program ɗin, ko kuma ka gina al'umma. Kamar saniya ce, dole in kana kula da ita kana bata abinci, to za ta samar da nono mai kyau ta ciyar da 'ya'yanta. In ta ciyar da 'ya'yanta za ka ga sun girma sun yi lubu-lubu. Ba za ka haɗa da saniyar da ba a bata abinci ba da wacce ake bata abinci. To haka ƙasa take. Al'umma ko kuma gwamnati ita ce take gina al'ummar ƙasa. Idan ta gina su suka bunƙasa suka kai wani matsayi, sai ka ga cewa suna fito da waɗansu abubuwa na ƙirƙira sakamakon wancan ginin da ƙasar ta musu, su kuma suna tallafar ƙasar. To inda suka yi wa mutane illa waɗannan mutanen, Muzammil, daga shekara ta 2015 kawo yanzu, duk wani abu da kasan gwamnati tana tasarrufi da shi wajen taimakawa al'ummar ƙasa a gina al'ummar ƙasa, sai ya kasance ta janye shi, kuma ta yi tasarrufi da waɗannan kuɗaɗen wajen gina kansu su karan kansu masu mulki. Inda abin da suke faɗa cewa ƙasa tana cikin wani yanayi, kamata ya tunda suna yunƙurin janye wa talaka tallafi, mu ga tallafin sun janye shi akan shi. Amma ina tabbatar maka ba a taɓa facaka da dukiyar talaka ba ta rashin kunya irin daga shekara ta 2015 har kawo yanzu. Ba a taɓa sassautawa wajen siyan motoci ba, Muzammil.
Amma an ka kula hatta a duniya an samu mashasharar tattalin arziki a lokuta daban-daban.
Ba a taɓa
Za a yi wa gwamnatoci uzuri.
Wato Barin gaya ma wani abu, Muzammil. Da wuya ka je ƙasar da za ka ga masu mulki suna hauka da dukiyar ƙasa irin abin da ake a Najeriya. Kai ka kalli convoy, tun daga kan convoy ɗin gwamnoninmu zuwa kan convoy ɗin shugaban ƙasa da sauransu. Kai ka san magana ka kalli ƙasar nan ka ce masu mulki suna tausayin al'umma ba ta taso ba. Motoci ne za ka ga tun daga kan motocin da shi kansa gwamna yake hawa, ko shugaban ƙasa, ko sifika, ko senate president, idan ka tattara convoy ɗinsa ana maka magana sama da naira miliyan 1000 shi shi kaɗai. Ai inda da tausayi da jin ƙai, a ce yanzu akwai gwamna a Najeriya, Muzammil, ko shugaban ƙasa, ya fidda sanarwar cewa gabaki ɗaya convoy ɗinsa kar wata mota ta wuce 406, tunda ƙasar tana cikin wani irin yanayi. Amma muna ji muna gani kuna fidda kuɗaɗen mutane kuna siyan motoci bullet proof na biliyoyin kuɗaɗe da
To amma sai an yi uzuri, ƙasar babu tsaro kamar yadda kake gani, shugabanni ana iya
su waye suke tsare mutane? Talaka shi yake tsare kanshi? A duk ƙasar da ka je ka tadda babu tsaro a cikin ƙasar, to babu mulki na adalci. Adalci shi yake samar da tsaro a cikin ƙasa. Amma idan babu adalci, ina tabbatar maka sai ka tadda rashin adalci a cikin al'umma da kuma mummunan rashin tsaro a cikin ƙasa. Yau inda da akwai adalci a Najeriya, ba wani shugaba da zai tunanin cewa wai za a far masa har ma ya sai mota bullet proof. Wallahi Muzammil, ni a yanayin da nake gani, Ina gwamna misali, ba ma fata nake ba, ba zan iya tasarrufi da dukiyar mutane in sai jibga-jibgan motoci, in siya wa kwamishinoni, in siya wa 'yan majalisu a daidai lokacin da al'umma suke cikin ƙangi ba. Yanzu wannan gwamnatin ta Tinubu, ba a taɓa gwamnatin da ta fidda maƙudan kuɗaɗe ta yi facaka da su wajen gudanar da gwamnati kamar wannan gwamnati.
Kamar me ta yi, za ka iya bada misali?
Ka kalli irin motocin da shugaban ƙasa yake hawa da mataimakinsa. Mu a tarihin Najeriya ba mu taɓa ganin irin wannan abun ba. Yau shugaban ƙasa ya yi maganar za a siya masa jirgin ruwa kawai. Yau shugaban ƙasa ya yi maganar za a siya masa jirgin sama. Duk ƙasashen duniya ka je ka ga jirgin da shugaban ƙasa yake hawa. Ƙasar Amerika jirgin da shugaban ƙasa yake hawa ya fi shekara 20. Me yayi? Me ake ina ake zuwa da jirgin da sauransu. Amma ka kalli irin maƙudan kuɗaɗen da aka fidda wajen siya wa bawan Allah nan jirgin ruwa, wajen siya masa motoci, wajen siya wa matarsa motoci, wajen haba da Allah da Annabi.
Ai ba a sai jirgin ruwan ma an ba
Kuma inda zaka san cewa kamar shugabannin Najeriya kamar ba su ma san abin da suke ba, ta wani ɓangaren zaka ga cewa duk kasafin kuɗin Najeriya zaka ga cewa copy and paste ne. In ka tsaya kai kyakkyawan bincike a Ai zaka ga cewa duk wata ma'aikata da zaka bincika sai kaga kuɗin consultancy, sai kaga kuɗin training, sai kaga kuɗin siyan kwamfutoci, sai kaga kuɗin menene zirga-zirga, sai kaga kuɗin.
Menene copy and paste?
To wai tsaya, kwamfutocin nan da motocin nan duk shekara ake siyan su kuma duk shekara suke lalacewa. Ya kamata a ce mun fara tausayin ƙasar. Wato ita Najeriya da kake gani, Allah ne kawai yake riƙe da ita. Amma irin tafarkin da aka ɗora ta daga shekara ta 2015 kawo yanzu, in banda taimakon Allah da yanzu babu ita. Saboda gabaki ɗaya masu mulkin ƙasar ba sa tausayin ƙasar, ba sa kishin ƙasar, kuma ba sa tunanin cewa bari in gina ƙasar ta yadda yau idan na bar mulki a cikin ƙasar, ƙasar za ta ginu har ma ya kasance zan yi sha'awarta in zo in zauna. Ai suna yawon ƙasashen duniya. Ba wanda ya kai shugabannin Najeriya yawo.
Allah ya kyauta.
Kamar idan suka zauna a Najeriya tsikararsa ake yi. Suna yawon duniya. Haka ake mulki.
To kuma ba gani zuwa za a je a gano wani abin aiki alheri a
Yanzu abun kunya, just a recent ake magana cewa za a fidda naira miliyan 10,000 wai a fadar shugaban ƙasa za a yi sola. Wannan ba abun kunya ba ne. Yana nuna tsabagen gazawa da kasawa wajen gudanar da mulki. Kuma abin takaici, irin waɗannan manya-manyan hukumomin IMF da World Bank, za ka ga cewa a lokuta da dama su suke fito da irin wannan rahoton, amma kuma su suke ba su kuɗin. Su suke ba su irin waɗannan miyagun tsare-tsaren su zo su tabbatar da su a ƙasarsu. Sannan kuma su suke kewayowa ta bayan fage su ce al'ummar ku sun ƙara faɗawa cikin talauci. Kaga idan da mutum yana da hankali, mutum yana ce maka yi kaza da kaza da kaza da kaza, ko mara hankali ya san wannan kaza da kaza ɗin da wane ya ce maka je ka yi zai ruguza gidanka ya jefa al'ummarka cikin wani mummunan yanayi.
Allah ya kyauta.
Sannan daga baya ya zo yana talla da kai a duniya yana cewa al'ummarka daga nan zuwa kaza za su faɗa talauci. Ai kaga ba aikin hankali a ciki, ya maida kama dabba baka san abin da
Allah ya kyauta. Barista yana magana ne akan rahoton Bankin Duniya da yake cewa kafin zaɓen 2027 al'ummar Najeriya za su ƙara nutsewa a cikin talauci, in ji Bankin Duniya.
Eh, wannan gaskiya ne. Kuma ka san a ina suka faɗi wannan lafuzan? A shi dai wannan taron da aka yi a Amerika, ka fuskanta?
A Amerika. A gaban shugabannin Najeriya.
A gaban wannan minista da ice za a yi wa NNPCL taza da tsifa, ka fuskanta ko?
Bincike.
Kuma wato abin da za mu yi la'akari da shi, wato duniya ce ta rabu kashi biyu.
No. No.
Tun azaliyan, ka gane ko, da akwai waɗanda suke sanya za a yi su gina su duk waɗannan natural resources,
Ma'adanai.
arziki na ƙasa da Allah yake bayarwa, zinare, man fetur, ƙasan noma da makamancinsu, majority ba su da su. Musamman ƙasashe da suke ɓangaren Europe, ka gane ko? Mu kuma nan ƙasashenmu na Afirka, duk waɗannan abubuwan Allah ya ba mu. To amma sai i zamanto akwai shugabanni guda biyu. Shugabannin da suke kishin 'ya'yansu, suke kishin ƙasarsu, suke kishin generations da za su zo nan da shekara 200 masu zuwa su rayu a cikin arziki da wadata da kwanciyar hankali. Ka fuskanta ko? Da kuma shugabannin da su kuma cin hanci ya cinye ƙwaƙwalwar tunani na gari. Ka fuskanta ko? Sun yarda su tallafa wa waɗannan shugabanni. Ka fuskanta, da suke son su cimma burukan yaya 'ya'yansu, yaya gobe da jibi da gata da shekara 100 ɗin 'ya'yansu za ta yi kyau. Amma ta hanyar yadda za a cimma wannan burin, Shine kai shugaban ƙasa mai tasowa a haɗa kai da kai a ci amanar ƙasarka, a ci gaba amanar al'ummarka wajen rusa abin nan. Wannan kuma abin ya faro tun daga Berlin Conference. Wannan taron da aka yi partitioning ɗin A Germany, a Berlin, aka kakkasa ƙasashen Afirka.
A Germany.
Turawa sun kakkasa mu ne inda ma ba za mu zauna lafiya da juna ba. Ka fuskanta ko? Aka ɗauko kamar yanzu Najeriya, set up ɗin Najeriya, za ka ga ƙabilun mutanen Nijar sun fi kamanceceniya da ɗabi'a da al'ada da mutanen arewacin Najeriya, kamar inda mutanen kudu za ka ga ta wani ɓangaren sun fi alaƙa kamanceceniya da mutanen Kwatano ko kuma mutanen Kamaru, kudancin Kamaru.
Arewacin Najeriya.
Ka fuskanta ko? To abin da yake faruwa, waɗannan bashishshika da ƙasashen nan suke ba mu, ba wai ana ba da bashi ba ne don ya amfani al'umma. In fact, waɗanda aka kashe su tare da General Mamman Batsa, dalilin da aka bayar aka ce su Kanal Musa Bitiyong sun fara tattaunawa shine kada Najeriya ta ciwo bashin IMF. An san in aka fara cin bashin IMF, Najeriya ta shiga cikin masifa. Ka fuskanta ko? To waɗannan abubuwan da al'umma i zamanto yau su ba mu bashi mu karɓa, gobe su ba mu bashi su karɓa, gata su ba mu bashi su karɓa. Ka gane ko? Ana bashin nan da aka baka kullun ruwa ike jawowa, bashin nan da aka baka kullun sharuɗa ake gaya maka cewa rusa can, karya can na ɓangaren al'ummarka, rusa ilimin al'ummarka, rusa ɓangaren lafiyar al'ummarka, duk inda al'umma za su shiga talauci da tsiya da kaka da kayi, haka ake nuna wa mutane: janye tallafin mai, janye tallafin lafiya, janye tallafin ilimi, janye tallafin kaza. Duk shugabanninmu na Afirka, duk abin da aka ɗora musu kuma shi suke bi religiously, ba kaucewa. Ka fuskanta ko? To wannan zaka ga wannan abubuwan mu da ake rusa mu, Turawa suna ɗora mu ne cewa mu ci gaba da mu da 'ya'yanmu da jikokin jikokinmu, mu ci gaba da zama bayi bayin 'ya'yansu. Dukiyar da Allah i ba mu, wannan natural resources ɗin, a ci gaba da zuwa ana ɗibar sa kyauta ta hanyar kashe al'ummarmu, ta hanyar breeding ɗin 'yan ta'adda. Kamar yanzu al misali, ka duba arewacin Najeriya, an ƙirƙiro Lakurawa a Sokoto, an ƙirƙiro bandit Kaduna, Zaria, Katsina, Zamfara, Kebbi, ka gane ko, da abubuwa. Yanzu waɗannan da ake ce musu Lakurawa sun ƙara ɓulla a wannan. Akwai waɗanda suke zargin hare-haren da ake kawa tsakanin Benue, tsakanin Jos, ka gane ko, da wani ɓangare na Kwara, su ne. To saboda haka, ka gane ko, duk
Wai an kira wasu ma a ce musu wai ko Mahmud ko menene?
Su ne dai ake cewa ko abu. To duk abubuwa ne na ba za mu zauna lafiya ba. Bature izo i ɗauki dukiyanmu a arha, ka fuskanta ko, kuma ya ɗora mu akan tsari da za ku rusa ƙasar ku, ku rusa al'umma, ku rusa tattalin arziki, kuma su kalle ku su dinga gaya muku a gaban duniya cewa ai yanzu za ku talakawanku za su shiga cikin talauci, za su shiga cikin ƙaƙa na kayi, saboda me? Structure ɗin economy ɗin ƙasar ba a daidai ike ba. Ku kuna kallon su, kuna gaya musu, kamar inda ministan mu yake cewa shugaban ƙasa ya gyara NNPC, yanzu za ta ƙara haɓaka man fetur da za ta dinga fita, za ta ka gane ko? Ai kamar wannan hauka ma ake mannawa al'umma. Ka fuskanta ko? To saboda haka shi shugaban Afirka, shi shugaban Afirka da duk wata ƙasa mai tasowa, in ba tsayawa ya riƙe Allah ba, kuma i riƙe cewa shi al'ummarsa su suka zaɓe shi, amana suka bashi, zai sauke amana, zai yi wa al'umma aiki yadda ya kamata. Ka gane ko? Ba wai i zamanto yana bin directives, abin da bature yake so shi zaka tafi, ka gane ko, da zai cutar da al'umma.
Allah ya kyauta.
To saboda haka ni a fahimta ta, waɗannan abubuwan tsari ne da in muka ci gaba da tafiya akan wannan tsarin, ba za mu fita daga cikin wannan kuncin ba.
A ƙarshen jawabin Barista Kwamar ya taɓo batun tsaro. Kuma sai muka ji shugaban ƙasa ya tara hafsoshin tsaro, shugabannin hafsoshin tsaro, shugaban sojoji, shugaban 'yan sanda, shugaban waye, duka wanda suke da ruwa da tsaki. Ya ce yana so su fito masa da sabon jadawali ne da za a magance matsalar tsaro a Najeriya.
Musamman akan harkar da ta shafi tattara bayanan sirri, in ƙara maka.
Yawwa.
Eh, wato idan ka kalli bayanin nasa, kusan idan ana magana harkar tsaro, Muzammil, kuma za ka kalle shi ta fuskar ilimi, Za ka ga cewa kaso 80 abin da ya shafi harkar tsaro, to magana ake ta bayanin sirri. Saboda bayanin sirri jijiya ce a harkar tsaro, kuma duk ƙasar da ta san ciwon kanta a duniya ba ta wasa da shi. Saboda ta wajen wannan hanyar ce ake samun sauƙin cimma buri ba tare da an samu matsala ko zub da jini ba a daƙile matsala. Shi sa duk ƙasashe a duniya ba sa wasa da hukumomi na tattarawa da kuma rarraba bayanan sirri, domin hukumomi ne wanda aikinsu ana da buƙatarsu a cikin ƙasar. To amma inda illar take, na sha faɗa a teburin nan, shine an samu lalacewa da gazawa tun a baya ta yanayin yadda waɗannan hukumomin a Najeriya kamar ma ba sa aiki. Tunda za su iya tattara bayani su kashe kuɗi wajen nemo shi. Tunda na sha faɗa a teburin nan, shi bayanin sirri ko wasu za su ɗauka cewa magana ce ta zuwa ka leƙo bayani na sirri ko bayani kaza, a'a, abu ne wanda ake zama a mai aiki kuma a kashe kuɗi. Ake zama ya bi waɗansu process a tantance shi, a yi bitar shi, sannan ya zama bayanin sirri. Amma lalacewar ƙasar nan ta kai cewa za a iya samo shi, a kawo shi, a ce za a yi kaza, kuma abun nan da tabbacin cewa za a je a yi shi, a je a yi shi har sau 44. A je a yi shi sau ɗaya ba sau biyu ba sau uku ba.
Shi bayanin.
Action agency ba su yi komai a kai ba. A Najeriya baka taɓa jin an hukunta kowa ba, an kama kowa. Wane ne yake da nauyin cewa zai amfani da wannan bayanin wajen daƙile irin waɗannan abubuwan? Ba a komai a Najeriya akan wannan. To na so a ce shugaba Tinubu ya bibiyi su waye suke da alhakin ɗaukan mataki idan aka kawo irin wannan bayanin, ba su ba, me aka musu? Ba wai magana a fito da sabon shine, ka gane ko?
Ma'ana idan aka samu wani rahoto wani abu zai faru, su shugabannin tsaron suna samar da bayanai abu kaza zai faru.
Bayanai,
Su kuma wanda ya kamata su ɗauki matakin ba sa ɗaukan daƙile wancan abu.
ai ko a zamanin Buhari hukumomin tsaro na tattara bayanan sirri, duk abin da zai faru na aikata laifi a Najeriya, cikin 100 ina tabbatar maka sai sun ba da rahoton kaso 80 zuwa 90. Duk abin da ka sani na ta'addanci zai faru a Najeriya sai an sanar zai faru kafin ya faru. Amma saboda sakaci da lalacewa da rashin ɗaukar aikin da muhimmanci, musamman za a yi gum kuma abin ya zo ya faru. Shi yasa manazarta da dama suke zargin cewa da sani da yadda da amincewar gwamnati irin waɗannan abubuwan suke faruwa. Yanzu in ba lalacewa ba, akwai wata ƙasa a duniya da za a samar da bayani sau 44 za a kawo hari a gidan prison wanda ake tattara high profile criminals irin Kuje prison, sannan kuma gwamnati ba ta komai akai ba? Shi sa ba za mu daina tofin alatsi ne ga gwamnatin Buhari ba akan harkar da ta shafi lalacewar rashin tsaro a Najeriya ba, Mozambique. Sau 44 ana ba da bayanin sirri za a je a kai hari, kuma a je a kai harin kuma ba a kama kowa ba, ba a hukunta kowa ba, ba a ɗauki mataki akan kowa ba, har 'yan ta'addan nan su je su fito da yaran su, su zo su yi bidiyo su nuna wa duniya cewa gashi mun fito da shi, kuma ba a komai akai ba. Har waje kamar muhimmin waje irin wannan rail line din na Kaduna a ce za a kawo hari sau ɗaya sau biyu, kuma da a kawo harin ba a yi komai akai ba. Na so a ce ya murza gashin baki kuma ya nuna cewa za a fara ɗaukan tsatsauran mataki akan jami'an tsaro waɗanda suke sakaci a wajen aiki abin yake zuwa ya faru. Amma ina tabbatar maka irin waɗannan bayanan a zo da sabon blueprint, a zo da sabon bayani yadda za a yi. Najeriya ba maganar bayani ba ne, magana ce ta aiki, magana ce ta wanda ya gaza a hukunta shi, wanda yake da ɓaraka a bibiye shi, a cire shi, a canza shi. Waɗannan service chiefs ɗin, na so a ce shugaba Tinubu da ya kira su gaya musu yayi, ya kirawo IG. Duk wanda ya sake ta'addanci a Najeriya ko kuma ya ba IG, Inspector General of Police awa 24 da waɗannan service chiefs ɗin, nan da 24 hours inda ba su kawo waɗannan 'yan ta'addan ba, su Turji, su wani wane ne, su ɗan makwalo, su menene, a cikin 24 hours duka za su bar kujerunsu. Ka gani in za su kwana. Wallahi ba su kwana ba, Mozambique. Babu wani ɗan tasha da bai wuce a kama shi ba. Kai ka taɓa jin ƙasar da take da masu ilimi, ƙasar da take da kowane irin rukuni na jami'in tsaro tun daga kan ɗan sanda, SSS, DSS, SIB, kowane irin nau'in jami'in tsaro a kowace jiha a cikin ƙasar, a kowace local government, local government 774 akwai wakilci na police, akwai wakilci na SSS, DSS, SIB, akwai wakilci na kowa na irin jami'in tsaro. Sannan wani mutum wanda in ka tattara su ba su fi 5,000 ba, wai su ware su gefe waɗanda ba training suka yi na musamman ba, ana tura jami'an nan har waje su je su training, sannan kuma a ce wai waɗannan mutanen wai sun fi ƙarfin a kama su. Wace irin ƙasa ce wannan?
Allah ya kyauta.
Ai raini ne. Shi yasa zargi yayi yawa cewa harkar ko kuma lalacewar rashin tsaro a Najeriya ta zama wata babban ma'aikata ce.
Wacce ake amfani da ita a samu kuɗi a wajen gwamnati, sannan kuma a samu kuɗi a wajen al'ummar ƙasa. Wanda in gwamnati ta so ta lalata, ta dakatar da wannan badakalar, ina tabbatar maka musamman wallahi ba za ta wuce awa 24 ba.
Allah ya kyauta.
Domin babu abin da ya fi ƙarfin gwamnati.
Allah ya kyauta. Barista, ya ka kalli shi wannan yunkuri na shugaban ƙasa da ya tara shugaban hafsoshin tsaro, musamman ma wajen tattara bayanan sirri, cewa su fito da sabbin dabaru wajen daƙile irin wannan matsaloli?
To ai Najeriya dabarun sirri a kyauta ma ake bata.
To kamar ya?
A kyauta ake bata. Maƙarƙashiyar yadda za a haifar da fitina a Najeriya, in baka manta ba. Kafin yanzu ka fuskanta Christopher Musa shine soja da ifi kowa nauyin mukami a Najeriya. Ka fuskanta ko yayi magana cewa waɗannan ƙungiyoyi NGOs na ƙasar waje suna daga cikin waɗanda ake zargi da haɓaka ta'addancin nan. Sun zo sun fake da taimako na ba da lafiya, taimako na kaza, amma mota sai ta lalace ko da makami ko da wani abu a daidai inda 'yan ta'adda suke.
Sai ta lalace.
In an jima, haka i faɗa, mota za ta lalace in an jima ko da kayan abinci da za a kai wa al'umma kayan taimako, amma kan ka ce meye wannan, ka fuskanta ko 'yan ta'adda in suka zo suka wawashe kayan da suke cikin wannan motar, kuma za a zo, ka fuskanta ko 'yan ta'adda in suka wawashe kaya, direba zai zo ya ɗauki tirela ya tafiyarsa da ita. Ya nuna irin waɗannan ƙungiyoyi da suke zuwa non-governmental organizations da hannu da yatsa suna daga cikin waɗanda suke cuta kai, har neman taimakon Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi akan waɗannan abubuwan. Ana nan ɗan majalisar Amerika ya fito ice ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suke zuwa suke irin wannan aikin na tallafi ta USAID tana daga cikin wacce ta haɓaka wa Boko Haram da ragowar abubuwa da aka dinga kashe bayan Allah a Najeriya. Ƙungiya ce ta Amerika. In baka manta ba, shugaban ƙasar Nijar ya yi magana, ya faɗi wata ƙasa ta ƙasar waje cewa ana haɗa kai da wannan ƙasar da wasu rubabbun mutane, ka fuskanta ko, a ƙoƙarin a kawo rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasarsa da kuma Najeriya. Ka fuskanta ko ya yi magana waɗannan Lakurawan cewa su ga su ga su ga su inda suke, a inda ifa yanzu ba su fanfantsama a Najeriya ba. Fanfantsamar tasa har ta shiga to wani bayanan sirri suke buƙata? Ka fuskanta, ana ba su on their fingertips. Ka fuskanta ko wani ƙoƙari gwamnati ta yi ta ɗebi ma'aikata waɗannan jami'an tsaro, wani ƙoƙari ta yi na ta haɓaka welfare ɗinsu, ta gyara albashinsu, ta ribanta yawansu, ka gane ko, a riɓanya kuɗin diyyar in jami'in tsaro ya rasu, wani ƙoƙari ta yi na sai musu protecting gears, kayan aiki da za su kare kansu in an harbo bindiga ta 'yan ta'adda ba za ta yi infiltrating ta shiga jikinsu ba. Waɗannan abubuwan ya kamata a dinga yi, amma zance kullum ana kashe bayin Allah, ana zuwa ana wani rhetoric, zantuttuka da za kawai a maganganu na siyasa, ka fuskanta ko, ai abubuwa ne. Yau idan ɗan ta'adda i ƙarfi yana zuwa da makami da ifi na jami'an gwamnati, kamata yi gwamnati a ga jami'anta ta samu superior power. Wannan idea da Babangida i kawo na cewa National Guard, ka gane, waɗanda su ba 'yan sanda ba ne, amma za a yi musu special training, kai su ba sojoji ba, su ba 'yan sanda ba, za a yi musu special training na maganta irin waɗannan matsalolin tsaro a gabaki ɗayan Najeriya. Amma system iri ɗaya ake bi tun daga lokacin Jonathan, lokacin Buhari, aka kawo lokacin Malam Ahmad Bola Tinubu. Ai ya kamata a canja kiɗa.
Shi ne zai canja ɗin yanzu ya ce su ba shi shawara.
Ka gane? To ai shine nake gaya ma, shi 'yan ta'addan nan in ka kalla kusan mutum ɗaya ne yake ɗaukar nauyinsu. Shigen zaka ga sponsors ɗinsu, ni a fahimta ta kenan, da ko 'yan IPOB ne, ko 'yan Boko Haram, ko 'yan Lakurawa, ko kuma 'yan bandit, ko kuma 'yan, ka fuskanta, za ka ga kidnappers da waye-waye da an subduing ɗin wannan. Kamar yanzu al misali ana subduing ɗin 'yan Boko Haram, ka fuskanta, sai ga 'yan bandit sun fito, sai ga 'yan kidnapping. Ana subduing ɗinsu, sai ga 'yan ƙasar gabaki ɗaya ko ina an kunna mata wuta. To kuma gashi yanzu wasu sun zo sun tare a irin su Plateau, a irin su Benue, wanda su kafin yanzu ba wannan tashin hankalin, haka su ma suke layya da rayuwar bayan Allah.
Allah ya kyauta.
Saboda haka su 'yan ta'adda suna da tactics ɗin da suke zama like suke mutating ɗin kansu, suke canja, suke ma canja wa kansu halitta, su ƙara rikidewa su zama wani abun.
Kamar wahainiya.
Me isa gwamnati ba za ta iya ba? Duk ƙoƙarin ɗan ta'adda.
Allah ya kyauta.
Duk basirarsa, duk makaminsa bai kai gwamnati ba. Wannan kaga akwai magana da Janar Sani Abacha ice idan irin wannan larurar ta wuce wani ɗan ƙanƙanin lokaci, to ya kamata jagorori a fara zargin su.
Allah ya kyauta. Kwamar sallama za ka yi.
Akwai ɗaya daga cikin ma'abotan wannan shirin, Allah ya wa mahaifinsa rasuwa, Alhaji Abubakar Muhammad Zagi. Wannan akwai ɗansa Usman, to shi ne ya sanar da cewa mahaifinsa ya rasu, to muna fatan al'umma za su sa shi addu'a.
Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa dukkanin sauran musulmi, kuma muna fatan Allah mai da kai gida lafiya.
Amin ya Allah malam.
Barista, sai dai mu ci Allah mai da kai gida lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To mai sauraro, saboda yanayin lokaci, a madadin shi Kwamar Bello Basi Fagge da Barista Umar Usman Dan Baito, sai Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad da kuma Dr. Abdulsalam Muhammad Kani. Abba Haruna Idris a kowane mako yake tace wannan sautin domin shirin ya zo gare ku. Muzammil Ibrahim ya kasai daga gabatar nake cewa assalamu alaikum.